Abu na biyu, ni na tabbatar da Alu masoyina na, ko ya sani shi ko bai sani ba. Domin yaro na na ɗaya daga cikin waɗanda Alu ya yi sponsor cikin mutum 25 shekarun baya da ainihin an kai su Kaduna, makarantar nan ta sojoji, ya yi masters degree ɗinsa na biyu. Alu ya cancanta mutane ne ba tare da la'akari da ɗan wani ko ɗan wani ko ɗan wani ba. Da lokacin ina PDP. Amma Alu ya ɗauka ɗana ya sa shi cikin wannan, shi yasa tun wannan lokaci ƙaunar Alu ta ƙara zama ainihin ƙarhin bugun ƙarhe cikin zuciyata. Alu shina daga cikin abin da so ni na tabbatar da Alu masoyin Tangazawa na. Domin me? Domin ai babu abin da aka ƙauna irin kaso ɗan ƙasa mai kyau, mai abin nan, mai ƙaunar ƙasa, mai son ci gaban ƙasa, mai taimaka ma al'ummar ƙasa, dattijo wanda ya san daidai. Shi an marigayi Shehu Dalhatu Wazirin Tangaza, wanda yake uba yake gare ni. Alu ya rungume shi, ya ɗauke shi, ya riƙa shi amana har rayuwarsa ta ƙare. Da shi an kai jana'iza ta a bakin garka. Alu wannan ƙaunar da shi kawai wannan bawan Allah ta samu ainihin ci gaban al'amura dama a yankin Tangaza dalilin ainihin son da shi kawai Wazirin Tangaza. Duk abin da Wazirin Tangaza ya nema a wajen Alu game da Tangazawa an samu. An samu manyan ma'aikata, an samu jigogin siyasa, an samu kai abubuwa dai in nace zana zai lokaci ba zai isa ba. Lokacin Buhari ba zan manta ba, a dalilin ainihin mai girma Alu, don ni na tabbatar da yake ban san wanda abubuwan suna kasancewa, amma sai gani Allah ya waye gari shugaban kasa ya yi min mamba Governing Council Federal Polytechnic Ado Ekiti a jihar Ekiti na shekarar 3 tun zamanin Buhari. Na tabbatar da in babu yawon Alu da ban kasance haka ba. Saboda haka ni na san Alu masoyi na, ban san shi ba irin haka a ce gani gashi haka mu san juna irin ta fuska ko abin nan, amma kuma ni na yarda da cewa tunda Alu dole da shiga sunana shi san cewa ga wani wanda aka sa ya ce ya yarda. Kaga Alu shi na yi don Allah kenan, ba don sanin ka ba, ba don wani abu daban. Don haka ina son Alu bisa ga wannan halayen kan Alu. Kai, kada in gaji ce ku dai bayani. Akwai wani abin da ya faru ga wani jigon siyasa ta shi Honorable Sani Alhaji Yakubu, wanda a member na House of Rep mai wakiltar Tangaza da Gudu, shine jagora wanda ya jawo ni ya dawo da ni cikin APC. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Cika Mai Damma, dan masani iyan Tangaza, walin Sardaunan Tangaza, kuma kakakin Alu na Gawon Nama a ainihin Tangaza Local Government. Sannan kuma State Welfare Secretary na Grassroots Mobilization for APC Nationwide, Tinubu, Najeriya baki ɗaya. Alhamdulillah, Allah tabaraka ta'ala ya kaddare ƙauna da so da mutuntawa da irin abin da naka ji ga rayuwa ta bisa ga ainihin jagorancin Alu. Masoyin Alu nake sosai tun ba yau ba. Na yi iya gwargwadon sanin bi da hanyoyi waɗanda ka tunanin in kai ga Alu, Allah bai kaddara ba. Amma kullum ina kwana da mulki na ya nika in kai ga Alu, don in jinjina ma Alu, in girgiza ma Alu, in yi ma Alu fatan alkhairi, in yi mai addu'a game da irin yadda ni nika ƙaunar Alu. Allah tabaraka ta'ala in ta in yi in yi in taima ina neman hanyoyi, amma sai na koma Ubangiji tabaraka ta'ala ina roƙon Allah ya za a yi Alu hisan da zaman kakakinsa na Tangaza Local Government, dan masani na Tangaza Local Government. Sai mutane suka ce aka yi ga ya sauƙi ka je ainihin Dan Wasa Movies, da yarda Allah sako ya kai ga Alu, an gama kamar ka zo kai. Shi ya sani taso takanas da garin Tangaza sai ainihin studio ɗin Dan Wasa. Ina zuwa Dan Wasa ya ji abin da ya kane, ce a alhamdulillah, ai ka zo gida, domin nan gidan Aluna. Na ce alhamdulillah, ni kafara ni ƙara gode ma Ubangiji tabaraka ta'ala. Saboda mi? Saboda ni abin da a fata ta Alu bai san kowa a dan masanin Tangaza. Mai girma jagoran siyasar Afirka kai in ce gaba ɗaya, ba ma ainihin Najeriya ko yankin Arewa ba ko jihar Sokoto ba, a'a, ni gaba ɗaya Afirka ina ganin babu jigon siyasar da ya kai Alu. Saboda Alu, babban abin da aka ƙaunata ga Alu na farko shine Alu mai da al'amarinsa a wurin Ubangiji tabaraka ta'ala. Allah Alu shi yasa ni mai girgiza na ce Alu mai Allah.
Alu mai Allah shi a kiran da nake ma Alu, kuma na san mahi yawan mutane haka suka kira Alu. To ƙaunar da Alu ko kuma ƙauna ta ga Alu shine bar mu Allah al'amari ne ko kai al'amari ne a wurin Allah tabaraka ta'ala. Ko yaushe ya riga ya kai kai ne ga Allah ya aje. Shi ya saka ga Alu shi na da wuyar karo. Ba don kun yi saboda duk wanda ya tawakkali ga Ubangiji to Allah ya ishe shi. Dama kun san akwai faɗa inda Allah ya ce mai tawakkal Allah fa hasu. To alhamdulillah, ni na ji daɗin da ya zan Alu yake da wannan halayya bisa ƙaunar da take da ita gare shi. An na farko son Allah da aga Alu. Abu na biyu, ni na tabbatar da Alu masoyi na ko ya sani shi ko bai sani ba. Domin yaro na na ɗaya daga cikin waɗanda Alu ya yi sponsor cikin mutum 25 shekarun baya da ainihin an kai su Kaduna makarantar nan ta sojoji, ya yi masters degree ɗinsa na biyu. Alu ya cancanta mutane ne ba tare da la'akari da ɗan wani ko ɗan wani ko ɗan wani ba. Da lokacin ina PDP. Amma Alu ya ɗauka ɗana ya sa shi cikin wannan lokaci. Ya sa tun wannan lokaci ƙaunar Alu ta ƙara zama ainihin ƙarhen bugun ƙarhe cikin zuciyata. Alu shina daga cikin abin da ka so ni na tabbatar da Alu masoyin Tangazawa na. Domin me? Domin ai babu abin da aka ƙauna irin ka so ɗan ƙasa mai kyau, mai abin nan, mai ƙaunar ƙasa, mai son ci gaban ƙasa, mai taimaka ma al'ummar ƙasa, dattijo wanda ya san daidai. Shi an marigayi Shehu Dalhatu Wazirin Tangaza, wanda yake uba yake gare ni. Alu ya rungume shi, ya ɗauke shi, ya riƙa shi amana har rayuwarsa ta ƙare. Da shi an kai jana'iza ta a bakin garka. Alu wannan ƙaunar da shi kawai wannan bawan Allah ta samu ainihin ci gaban al'amura dama a yankin Tangaza dalilin ainihin son da shi kawai Wazirin Tangaza. Duk abin da Wazirin Tangaza ya nema a wajen Alu game da Tangazawa an samu. An samu manyan ma'aikata, an samu jigogin siyasa, an samu kai abubuwa dai in nace zana zai lokaci ba zai isa ba. Saboda haka mu muna ƙaunar Alu, ko kuma ina ƙaunar Alu saboda riƙa ainihin mahaifin nan namu jagoran siyasar Tangaza wannan lokaci har yanzu fati. Alhamdulillahi, wannan ƙauna da Alu kawa jagoran siyasar Tangaza cewa da shi Shehu Wazirin Tangaza bata tsaya nan gare ba, sai Alu ya wuce da wannan ƙaunar haka ɗane. Wani ɗan shine Nura Shehu Dalhatu Wazirin Tangaza, wanda a kwamishina yanzu na muhalli na jihar Sokoto, wato Commissioner for Environment a jihar Sokoto. Yau ga yaro nan, in an ce abin da Hausa ka ce gado hishi kai, to yaro har ya kai in hunce in ba a yi ba, in ma bai dai uban ba, to ya yi abin da uban ya yi ko ma da haka yanzu. Yana taimaka ma bayan Allah, yana taimaka ainihin ta matasa, yana taimaka ma dattawa, yana ga sunan ya samu musu abin aiki da makamantan irinsu. Duk dalilin su ƙaunar da aka Alu gare shi ya kawo shi wuri wanda aka ganin mataccen wuri wasu ka ce mai, to yau gashi nan Alu ya raya wurin saboda ƙaunar da aka tsakani da wannan bawan Allah dan Tangaza. Ashe dole mu so Alu in dai muna buƙatar, in dai gaske muna son Tangaza, to mu so Alu. Abu na gaba wanda Alu ya naka iya tunawa da shi in yi mai godiya shine kai baya bayan nan Alu ya taimaka muna ƙaunar da aka gare mu ga wani marigayi basaraken Tangaza cewa da ainihin Muhammadu Jabba Wandara. Tun zamanin nan yana girma wannan gida, yana mutunta wannan bawan Allah dattijo, shi a ainihin uban ƙasar na Tangaza. Yau Alu ya wayi gari ya ɗauki jikansa wanda jama'ar Tangaza ka buƙata, matashi wanda ainihin matasa ke so, dattawa ke so, dalilin ubansa ana ƙauna ta kuma da halaye ne ana ƙauna ta. Yau Alu ya ɗauko shi ya kawo mana, ya jaddada, ya tabbatar mana shi a matsayin basaraken Tangaza ta hanyar buƙatar da ainihin ɗan majalisar dokoki na jihar Sokoto cewa da Aliyu Lumu Usman Gidan Madi ya kai. Aliyu ya ce marhaba, inda Tangaza ta magana ta ƙare. Ashe mu Tangaza bai kamata mu gode ma Alu ko da wanga ba. Alu ya ba da abin hawa Tangaza, mashushuka, motoci, kayan sana'a na mata da maza, na matasa da makamantan irinsu. Ɗana ma ba a bar shi a baya ba. Ɗana shi as social media chairman na Tangaza Local Government APC. Tun ina PDP nace ita abinka don Alu, don ni ƙaunar Alu da ke da ita. Nace ita abinka, ina PDP amma nace ita abinka don shi Allah ya sa abin sa ga lokacin nawa nika PDP. Alhamdulillahi, yaron yanzu ya girma, a bashi allowance, a bashi abin hawa. Ashe kaga mu gare mu ya kamata in zama masoyin Alu. Lokacin Buhari ba zan manta ba, a dalilin ainihin mai girma Alu, don ni na tabbata da yake ban san wanda abubuwan sun kasance, amma sai gani Allah ya waye gari shugaban kasa ya yi min mamba Governing Council Federal Polytechnic Ado Ekiti.
A jihar Ekiti na shekarar 3 tun zamanin Buhari, na tabbatar da in babu yawon Alu da ban kasance haka ba. Saboda haka ni na san Alu masoyi na, ban san shi ba irin haka a ce gani gashi haka mu san juna irin ta fuska ko abin nan, amma kuma ni na yarda da cewa tunda Alu dole da shiga sunana shi san cewa ga wani wanda an kasa ya ce ya yarda. Kaga Alu shi na yi don Allah kenan, ba don sanin ka ba, ba don wani abu daban ba. Don haka ina son Alu bisa ga wannan halaye da Alu. Kai, kada in gaji ku dai bayani. Akwai wani abin da ya faru ga wani jigon siyasa ta shi Honorable Sani Alhaji Yakubu, wanda a member na House of Rep mai wakiltar Tangaza da Gudu, shine jagora wanda ya jawo ni ya dawo da ni cikin APC bayan wani abu sun tusgo na ya dan PDP haka haka, ya ce kai dawo, na ji abin da kai faruwa haka, dan yi wannan tabargaza ko kai wannan talafiya, dawo. Ya jawo ni ya dawo da ni cikin APC. To wannan jagoran nawa Sani Alhaji Yakubu, wanda hakikanin gaskiya ya riƙa ni amana, ya mutunta ni, kuma ya gwada min in so Alu, in so Amadon Alu, in yi Alu, in yi Amadon Alu. Wallahi na ji daɗi samun wannan bayani daga gare shi. Sai gashi Allah ya kaddari ya jawo ni ya ce in ci gaba da wannan lalura, kuma na gode Allah da na zan ina bisa ga wannan turba na ainihin ƙara jaddada Alu, ƙara mutunta Alu, sannan kuma da ƙaunar Amadon Alu da kuma yin Amadon Alu har ƙarshen rayuwa da yadda Allah. Sani Yakubu ya riƙa ni amana. Dalilin wannan biyayya da nika wa Alu, shi ya gano haka nan tuntuni. San haka ya ce kai ya kamata a ce ina tare da shi koyaushe. Yanzu Sani kai wallahi ina abin da Sani kai min ba ma sai na faɗi ba, shi Allah ya hini sani. Kuma fatan da nake kullum Allah shi ƙara ɗaukaka Sani. Yahe wadda Alu ya yi ga abin da ya faru tsakaninsu da Sani Yakubu ta ƙara ƙarfafa min in ƙara son Alu. Saboda mai gidanka na mai duk mai gidanka an ka ce ka samu wani jigo wanda ka so ne, to ai ka so shi. Don haka Alu, ina ƙara son ka, ina ƙara buƙatar ka, ina ƙara maka addu'a Allah shi ƙara maka lafiya da nisan kwana da abin da lafiya ka buƙata har ƙarshen rayuwa. Alu, Allah ya ci gaba da baka tsoron Allah. Idan rayuwar ta ƙare kuma Ubangiji Allah ya saka aljannar Firdaus. Alu, muna godiya. Ba kai ka godiya ba Alu, ana cewa Alu ya gode, kai mu ya kamata mu ce Alu mun gode kullum, Alu mun gode, Alu mun gode, kuma Alu mun gode. Alu, ina ƙara jinjina gare ka, muna godiya da ka riƙa Sani ɗanka. Ya faɗa mu ya ce uba ne kake, kuma mun tabbatar da uba ne kake, domin uba shi ka iya ɗaukan mutum duk wanda ya zamshi ya gare shi yara, shi ɗauke shi kuma ya sa shi cikin lalura ta shi, dan duk abin da shi ka so ya nema gare shi kuma ya samu. Sani ya buƙace ka, ya nuna kulawa gare ka, ya yarda da kai, ya nuna yana buƙatar ci gaba da tafiya da kai, kuma ya dawo, kuma ka ce babu komi, taho Sani, ci gaba da lurarka.